Lallai ga wani ɗaya daga cikin Wahabiyawa ya zo yana ba da umarni a bincike su Bala Lau, ko kuma EFCC ta taɓa binciken su a baya. To lallai da lauje fa cikin naɗi, amma bari in baku da bidiyon ku ji. Akwai lauje cikin naɗi fa gaskiya.
In fact, har wanda suka ɗauki belin Abdullahi Bala Lau da Kabiru Gombe a wajen EFCC, mun san suwa suka karɓi belin su. Kuma a dalilin wannan kuɗin da aka ba su ɗin shine aka yasa aka kai su gaban EFCC. Sun rubuta statement, sun tabbatar cewa sun karɓi kuɗi $2.1 billion wanda Dasuki ya rarraba wa mutane don saboda zaɓe. Ai ba mutum ɗaya ne ko biyu ne suka yi benefitin wannan kuɗin ba. Daga cikin wanda suka yi benefitin wannan kuɗin, kamar yadda Desert Herald ta rubuta, har da su ƙungiyar Izala a ƙarƙashin Abdullahi Bala Lau. Mun faɗi wannan kuma mun yi challenging ɗinsu. In ƙarya muke yi, ba su karɓi kuɗi ba, su kai mu kotu ko kuma su yi proving kansu. Don abu ne ma kusan muna da evidences da yawa. In fact, har wanda suka ɗauki belin Abdullahi Bala Lau da Kabiru Gombe a wajen EFCC, mun san suwa suka karɓi belin su. Kuma a dalilin wannan kuɗin da aka ba su ɗin shine aka yasa aka kai su gaban EFCC. Sun rubuta statement, sun tabbatar cewa sun karɓi kuɗi. To babban ayan tambayan shine, waɗannan kuɗaɗe da su Abdullahi Bala Lau suka karɓa, ina ya tafi? Suwa suka amfana? Addinin ya amfana da shi ko kuma sun saka a jikinsu da suke amfana da shi? Su kansu ma tukuna ba su yarda da kansu ba. Kullum, kusan kullum suspecting juna suke yi. Mutane ƙwaya biyu ne ko uku ko huɗu suke gudanar da abubuwan Izalan nan a ƙarƙashin Abdullahi Bala Lau. Su ne za su ce a yi, a yi, su za su ce a bari, a bari. In ya zo na zaluncin al'umma ne, na karɓan kuɗi, su za su je su karɓa kuma su yi abin da za su yi da wannan kuɗin ba tare da sanin al'umma ba. Sannan abin takaici, in aka zo taking decision da ya shafi al'umma 'yan Izala, wayannan mutanen kuma za su ci albasa da yawun mutane, su ce mu a matsayinmu na shugabannin Izala.
Shi yasa ba ku manta ba ƴan uwa, a shekarun baya na gaya muku, wallahi ku daina ba Bala Lau fatan layyanku in kun yanka, ku daina ba su Kabiru Gombe. Wallahi tallahi, da ka ɗauki fatan layyanka kayi layyanka ba Bala Lau, da ka ɗauki fatan layyanka kayi layyanka ba Kabiru Gombe, wallahi gara ka ba ɗan wiwi. Wallahi gara ka ba ɗan wiwi. Ina mai tabbatar muku da wannan, domin duk abin da suka ansa na kuɗi suka ce abu ne wanda za su yi amfani da shi wa al'umma, ba wanda suke gyarawa sai kansu. Ba wanda suke gyara su sai kansu. Daga shi Bala Lau sai Kabiru Gombe sai wannan mai yake da suna, sai Jalo Jalingo. Su uku ne suke ruwan su yi ruwa su yi tsaki su ansi kuɗi a wurin al'umma, kuma ba abin da suke na addini sai dai su gyara kansu kawai. Ina so ku tabbatar da cewa wa'innan su ne al'akiluna biddini, masu ci da addini, akaluna lissuhuti. An gane ko? Masu cin haram. In ka neman masu cin haram tsamtsa, in ka samu Bala Lau, magana ta kare. In ka samu Kabir Gombe Haruna Fataniya, magana ta kare. In ka samu ainihin Jalo Jalingo, magana ta kare. To saboda haka muna kira ga al'umma, ku sani wallahi babu wani abu na kuɗi da Kabiru Gombe zai ce ku bashi face cin amanar ku zai. Babu wani abu na kuɗi da Bala Lau zai ce ku bashi face cin amanar ku zai yi. Wallahi maciya amana ne. Al'akaluna lissuhuti ne, al'akaluna liddini ne, masu ci da addini ne. Abin da zai ba ku mamaki, ku ji dai wannan bawa Allah gashi. Tun wannan bidiyon ba sabon bidiyo ba, da ɗan bidiyo ne, amma an rasa samun wanda zai ya kalubalance shi akan wannan. An rasa wanda zai zo ya kalubalance shi. Amma kwanaki da wani malami daga cikin malamai ya musu kaca-kaca, da yake shi sun rena shi, ba sun kalubalance sun ce za su kai shi kotu ba? A fa kallahu ko kun manta? Sai da aka sa shi dole ya zo ya janye maganganun shi, saboda wannan sun san shi ba shi da proof, ba shi da hujja. Amma wannan da yake ya tare da hujja, Bala Lau sun kasa zuwa su kalubalance shi, sun kasa zuwa su kai shi kotun. Saboda me? Wallahi to ni ma duk ba wannan ba ne abin da ke bani mamaki. Yanzu a samu ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Izala, Yahaya Jingir, ya fito ya ce lallai Bala Lau na da hannu akan abin da shafi harkar makaman Najeriya, amma kuma a ƙyale shi. Duk wanda yake da hannu akan makamai, kaga ko ai da hannu a ta'addanci kenan, amma kuma a ce a ƙyale shi. To muna kira ga EFCC ta ƙara tasa ƙeyan Bala Lau ta bincike shi. Muna kira ga EFCC ta ƙara tasa ƙeyan Kabiru Gombe ta bincike shi. Muna kira ga EFCC ta ƙara tasa ƙeyar Jalo Jalingo, shi ma ta bincike shi. Abin da ke ba mu, sannan muna kira ga 'yan sandan Najeriya, lallai su tasa Bala Lau a gaba a bincike shi, domin lallai shi ma akwai hannun shi akwai wanda shafi harkan kuɗin makamai. Sannan muna kira ga ainihin sojin Najeriya, kun ji sata fa, sata fa, satan makamai fa, makamai fa.
Kaga wannan ba ƙaramin illa bace a ce malami yana da mu'amala da makami. Amma bari in sanya muku bidiyon babban malami ku ji daga bakin shi, kuma dan uwansu ne. Bari in sanya muku ku ji. Bari in sanya muku ku ji da kunnen ku, bari ku ji. Eh, bari in sanya muku ku ji. Gashi nan, da kunnen ku ku ji wannan bidiyon. Kowa ya ji wannan bidiyon da kunnen shi. Gashi nan ku ji. Eh, ku gani sannan kuma ku ji.
Makamai sata su da kai, yi wa 'yan siyasa wawa ido da kai, ɗiban matan musulmi daga ɗaki ka ce za su je sharan masallaci a Maka da kai, kuma an sani wannan ne za fita za su zo su yi addu'a. To wasu Tinubu ne suka sa su, amma ni na san ba Tinubu ba ne a nawa tunanin. Amma billahi lazi la ilaha illa huwa, da Tinubun da Atiku da Shagari da ku dinga gaya min wa Isman da Buhari da Babangida, billahi lazi la ilaha illa huwa, wanda ya zo ya ce ai tsafi da Alqur'ani, billahi lazi ba musulmi ba ne. Ko da yake su manya ne ba komai. To kar ku yarda su ruɗe ku, ƙarya suke yi, ba ma cikinsu. Mu muna Muslim Muslim wa sallallahu ala
Ya kamata ki tasa ƙeyar Balalau, shugaban Izala ɓangaren Kaduna. A zaunar da su a bincike su, almudda'i almudda'a alaihi almudda'a fihi. In ji malam mai tufa. A tantance shi, ga shi Yahaya Jingir ya tabbatar da cewa Balalau na da hannu akan satan makamai. Makamai fa? To sai Balalau ya zo ya kawo proof nashi, ya kawo hujjar shi, shi kuma Balalau a tuhumce shi in ya sata ina yake kaiwa. Wallahi Izala an ji kunya. Wahabiya an ji kunya. Shugabanninku da sata. Da sata. Da sata. Kuma ga malami ya zo ya faɗa a midiya da hannunka Balalau. Alhaji Balalau. Da hannunka akwai satan makamai. Sata kuma ka ci kuɗin makamai. Can ga wancan bawan Allah na bayani ka ci kuɗin makamai ta hannun da suki. Nan kuma ga malam Yahaya Jingir na bayani, nan kuma sata ma kake yi na makamai. To wala muna kira ga 'yan sandan Najeriya, ga sojojin Najeriya, ga DSS na Najeriya. Ga wanda suspect ne fa, su suspect ne a ƙasa, ga su ana kallon su, kuma ga shi ya malam Yahaya Jingir ce kuma an sani. Sannan bacin haka Balalau kana da hannu a cikin safaran mata. Safara mata, a ɗebi mata a kai su kashe Laraba, a ta fasikanci da su. A ce za su tafi sharan masallaci. Kana da hannu a matsayinka da malami, safaran mata, a rinka safaran mata ana fita ƙasashe ana zinace zinace da su, ana tsabi da su, ana kashe su a banza. Gashi yanzu malam Yahaya Jingir ya tabbatar da cewa kana da hannu a haka. To lalle muna kira ga shugabannin Najeriya a yi bincike a wannan lamarin, a yi bincike, a yi bincike a wannan lamarin. Gaskiya shine za a tabbatar da adalci. Tana buƙatar gyara wannan tafiya. Lallai a yi bincike, a yi bincike a cikin wannan tafiyar. A ce Balalau kai ne shugabar jagora ta ainihin secret society ta Izala, ƙungiyar Izala, secret cult Izala, amma a ce kana daga cikin masu safaran mata, safaran mata daga nan Najeriya zuwa wata ƙasa. Wala ya kamata gwamnati ki sa idanu akan wayannan bai Allah. Da yawa daga cikin mata mun an ɗebe sun tafi ba sa dawowa. Da yawa ni na san waɗansu daga ciki da yawa an ɗebe su wai za a kai su wannan ƙasan, wannan ƙasan, wasu ma siyar da su ake yi. To ya kamata a bincike shi, kuma gashi ba injini ne mai ɓaro ta ba. Dan uwan shi dan Izala shi yake tabbatar da haka, shi ya tona mai asiri, shi ya tona wa Balalau asiri, ya tona ma ƙungiyar Izala asiri da hannun Balalau, ko kuma shine jagora safaran mata, safaran mata a tafi da su ƙasashen Larabawa a fasikanci da su. Waɗansu ma sun ɓace kenan kwata-kwata. Wallahi al'azim akwai wata baiwar Allah da na san ta, Fati yar Tudun Wada ce. Wallahi al'azim irin wannan safaran aka tafi ita, wallahi an kashe ta a can, an kashe ta, kisa aka yi mata daga irin wannan ɗiban. Ashe da man Balalau kana da hannu a irin wannan ta'addancin, satan kayan makamai, satan makamai, safaran mata, cin kuɗin 'yan Najeriya, duk da kai. A wallahi ba ma tare da kai a wannan tafiyar. Kuma wallahi muna kira ga Inspector General na Najeriya, shugaban rundunar sojojin Najeriya, ka yi gaggawan kiran wa'innan bayan Allah ka yi bincike. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. In kai dan sanda ne, ran alkiyama Allah zai tambaye ka aikin ka, kai adalci ko baka yi ba. Idan kai DSS ne, Allah zai tambaye ka akan jinin al'umma, Ka yi adalci ko baka yi ba? Idan kai soja ne, Allah zai tambaye ka a cikin ainihin jinin al'umma, ka yi adalci ko baka yi ba? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. To ku shaida, ya ku DSS ɗin Najeriya, ga Balalau abin tuhuma ne, ku zo ku tuhumce shi. Ana tuhumarsa da safaran mata, ana tuhumarsa da satan makamai. Ina 'yan sandan Najeriya? Ga Balalau abin zargi ne, suspect ne, ana tuhumarsa da safaran mata da satan makaman Najeriya. Ina 'yan sandan Najeriya? Ga Balalau suspect ne, ana tuhumarsa da satan makaman Najeriya, ana tuhumarsa kuma da safaran mata zuwa ƙasashen waje. Wannan bawan Allah, in ba ku bincike shi ba, wallahi mun tabbatar da babu adalci a gare ku. Tun da wannan sabon bidiyo ne kuma sabon bayani ne, lallai ya kamata shugabanni da jagorori wanda harkan tsaro ke hannunsu, to ba ga Balalau, ga Balalau. Abun mamaki a ce wai malamin arziki ne, a ce EFCC sun taba kama shi. EFCC, abun kunya. Yanzu cikin malaman mu, dan Allah, yaushe ka taba ji a duk rufin asirin Shehu Ɗahiru Bauchi, ka taba ji an ce ko 'yan sanda sun zo neman shi? Ba a taba ba, saboda dukiyar ta halalce, dukiyar ta halalce. Baya tashi ya bi nan, ya bi nan, ya bi nan, ya tafi maula, har ma ya je al'aqlu biddini, ci da addini baya yi. Amma idan shugabanni sun ɗauka sun bashi daman, Annabi ya ce: "Iza uɗita shay'an min gairi an tas'al fa kul wa tasaddaq." In an baka abu ba tare da ka roƙa ba, ka ci, kai ma kai sadaka. An fahimta? Amma je a haɗa wannan rounds ɗin, a haɗa wannan rojan, a haɗa wannan rojan, a haɗa wannan rojan, a haɗo kuɗin mutane, a ce za a je a yi masallaci, a zuwa cinye. Ba mu san wannan ba sai a cikin ƙungiyar Wahabiyawa. Ba mu san wannan ba sai a cikin tafiyar Balalau. Dama na sha gaya muku, Balalau ba malami ba ne, bai da alaka da ilimi, la min abihi wa la min ummihi wa la min jaddihi. Ba ta wurin uwa ba, ba ta wurin uba ba, ba ta wurin kaka ba. Kawai mutane ne yan gari masu neman abin da suke nema na duniya suka fito suka mai da kansu malamai. Na ma ji wallahi ɗaya daga cikin almajiran Yaya Jingir ya fito yana cewa idan Kabiru Gombe ko Balalau ya isa ya faɗa ainihin majalisin da yake koyar da karatun hadisi duk sati, babu. In Kabiru Gombe ya isa ya faɗi inda yake koyar da fiqihu, ya ce fiqihu ma bai iya ba. Mun sha gaya muku karatun turmi ne. Wannan karatun turmi yan damfara ma sun sha yin shi. Karatun turmi tun muna yara sukan zo su zauna, ka ga mutum tataccen azzalimi ne, amma zai ja aya ya fassara, ya tara mutane, a ƙarshe ya ƙwace wa mutane kuɗin su ya ƙara gaba. To wannan karatun turmin da kuke yi, Balalau da Kabiru Gombe, an gaya muku shine ilimi? Wallahi duk wannan a ja ayan a fassara, wannan karatu ne wanda ana kira shi karatun turmi. Amma malamai su ne wanda suke da takawa. Malamai su ne wanda za su zauna su koyar da mutane a masallaci. Allah, ina masallacin da Kabiru Gombe ke koyarwa? Ina masallacin da Balalau ke koyarwa? To ku gane, wallahi yan hayaniya ne, yan business ne da addini, yan business ne. Al'akaluna lisuti, masu cin haram, al'akaluna biddini, masu ci da addini. In an ce ina suke, ka ce na farko shine Balalau, na biyu Kabiru Gombe, na uku kuma Jalo Jalingo. Eh, Jalo Jalingo. To saboda haka wallahi alazim muna bin ku bashi, ya ku shugabanni na tsaro na Najeriya. Ga magana ta fito, ga magana ta fito a fili, magana ta fito a fili. Yanzu a ce mutumin arziki ne za ka kai shi EFCC? Mutumin arziki, malamin addini, wai jagora ka. Amma Wahabiya kun, Wahabiya wallahi kun ji kunya, kun tona ma kanku asiri, kuma kun ji kunya a ce wai jagororinku babu amana. Shi da ake so jagora da ke koyar da addini ya fi kowa tsoron Allah, ya zama mai gudun duniya, wa duniya na wa in minna ilaiha wa dalibi hal matahu ilan gida'i, ya zama mai gudun duniya. Amma a ce yau a cikin ku ne har a kama shugaban ku a kai shi EFCC da ni da sunan yayi zalunci. Abun kunya, da sunan cewa yayi zalunci, yayi baba kere da dukiyar al'umma. Sannan yanzu wai yana faɗa cewa wai yanzu muna da masallacai 15,000, da za mu ce kowane masallaci a ba mu naira dubu goma goma, za a haɗa, za mu haɗa miliyan 500, kaza kaza da sauransu. To ba mai baka. Al'umma, kar ku bashi ko sisi. Na rantse da girman Allah, in suka ansa kuɗin ku, ba abin da suke zuwa su yi shi sai alfasha. Nan ba suka ansa kuɗin fata, suka yi suka gina hotel, suka gina gidan zina a Abuja, gidan alfasha. Wai sun haɗa kuɗin fatan mutane, maimakon su gina masallaci ko makaranta, sai aka je aka gina gidan wurin holewa. Wannan na sha wannan maganar ni ma, na ce idan Kabiru Gombe ya isa, in Balalau ya isa, ya zo ya kalubalance ni in baje na nuna inda suka gina da kuɗin fatan ba. Kuma ina da bidiyon da suka faɗa, suka ce wai sun yi gidan baki. Me ma'anar gidan baki? Ko dai ka ce guest house ko ka ce hotel. Ka taɓa ganin gidan bakin da za a ce ba zina cikin shi ba? Dole wata ran za a je da mace. Wani ma ustazin zai iya zuwa da dogon gemun shi da dangalalan wannan shi da wata mace, ya ce ai mata, hadhihi zawjati, wannan mata ta ce.
Ya ɗau ha hunalika, yayi jima'i da ita a can. Ma annahu zanin, duk da mazinaci ne. To saboda hakan nan, wallahi al'azimu, wai dan ku ɗauki kuɗi ku ba, wallahi da ka ɗauki kuɗin ka wai ka ba Kabiru Gombe, kana tunanin ka taimaka ma addini, wallahi gara ka ba Kirista. Da ka ɗauki kuɗin ka ka ba Balalau, kana tare wai ka taimaka ma addini, wallahi gara ka ba Kirista. Billahi allazi la ilaha illa huwa. In har ya zama ba Kirista kyauta babu lada, to ba Kabiru Gombe hadiya ko kyauta babu lada, ba Balalau kyauta ko hadiya babu lada. Domin wallahi al'azim, in ka ba da dukiyar taka, inda za a je a karar da ita, za a karar da ita ne a cikin ma'asiyatullah, saban Allah, ba za a karar da ita a cikin biyayya ga Allah ba. Saboda haka Kabiru Gombe da Balalau, muna nan ba za mu daina ba, za mu yi ta tuna ma gwamnati, muna kai karan ku zuwa wurin gwamnati. Lallai ilala muna kira ga EFCC, muna kira ga ainihin shugaban Inspector General na 'yan sandan Najeriya, muna kira ga ainihin Christopher Musa, shugaban tsaro na Land Army na ƙasa gabaki ɗaya. To ga suspect fa, ga babban suspect a Najeriya mai suna Alhaji Balalau, ga babban suspect mai suna Kabiru Gombe. Ana zargin su da satan makaman Najeriya, ana zargin su da safaran mata zuwa ƙasashen Larabawa suna siyarwa, ana zinace zinace da su, ana zargin su da ainihin ɗiban 'ya'yan Najeriya kai su ana kashe su, ana tsafi da su. Wallahi in ba ku yi wannan ba, ya ku shugabannin tsaro na Najeriya, ku sani kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma ran alƙiyama zai Allah ya tambaye ku akan kiwon da ya baku. Saboda haka wannan takaitaccen sako ne zuwa ga su wa'annan masu wannan hali, ko dai su gyara ko kuma lalle a ɗauki mataki akan su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.